يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار، أعاذني الله وأجارنا من النار. Bayan haka ‘yan uwa, ina mana sallamar musulunci kamar kullum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 25 ga watan 11, watan Zulqa'ada, ƙaurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina tana da shekara 1435, wanda hakan ya yi daidai da 19 ga watan 9 na shekara ta 2014 a shekarun girigori, shekarun 'yan albashi. Kamar kowace Juma'a tsakanin magriba da isha'i, gashi Allah ya sake haɗa mu a wannan masallaci Masjidun Rahma da ke garin Bauchi, inda muke karatu cikin littafin Aljami'u Sahihul Musnad min ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi, wallafar Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. ‘Yan uwana, idan ba ku manta ba, satin da ya gabata mun kwana cikin babi ne mai taken babu fadli salatil fajri, babi da Imam al-Bukhari ya kawo mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke gwada mana falala da matsayi da martabar sallar asubahi, sallar alfijir. Mun karanta hadisi na farko a wannan babi, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin cewa za a ga Allah ranar gobe kiyama, kuma ganin nan gani ne wanda zai haifar wa 'yan aljanna wani irin daɗi, daɗin da ba su taɓa samunsa a cikin zamansu na aljanna ba ma, balle kuma a duniya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja hankali cewa wanda yake so ya samu wannan damar ganin Allah, to kada ya yi wasa da sallar asubahi da sallar la'asar, kada ya yadda a rinjaye shi. Wannan yana gwada mana cewa sallatar asubahi da la'asar suna daga cikin abubuwan da za su haifar wa mutum sakamakon ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan falala ce babba ga sallar asubahi. Sai mu je hadisi na biyu. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: قال حدثنا هدبة بن خالد قال حدثنا همام قال حدثني أبو جمرة عن أبي بكر بن أبي موسى عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صلى البردين دخل الجنة. An karɓa daga Hudba ibn Khalid al-Qaisi al-Basri, daga Hammam, shine Hammam ibn Yahya, daga Abu Jamra, sunansa Nasar ibn Imran ad-Duba'i, sai kuma Abubakar ibn Abi Musa, an abihi, daga babansa Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah ibn Qais al-Ash'ari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah shayabo mai gaskiya abun gaskatawa ya ce, man sallal bardaini dakhala aljanna, wanda ya sallaci salloli guda biyu waɗanda ake watake da albardaini, dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Malamai sun yi saɓani akan wace waɗanne salloli ne guda biyu ake ce musu albardaini. Wasu suka ce a'a, albardain su ne sallar asubahi da sallar isha'i, saboda kalmar albardu sanyi kenan. Albardaini salloli guda biyu da ake yin su a lokacin sanyi ko a yanayin cikin sanyi. Za ga sallar asubahi da sallar isha'i su ne suke samun kansu a wannan yanayi. Da yawa daga cikin malamai kuma suna fassara da sallolin na albardaini su ne sallolin la'asar da kuma asubahi. Saboda me? Saboda kalmar albardaini ai at-tarafaini, sallolin nan guda biyu waɗanda suke wato gefe. Akwai ɗaya tana gefe gabanin fudowar rana, ko ɗaya kuma tana gefe gabanin faɗuwar me? Faɗuwar rana. Sai suka ce albardaini su ne sallolin la'asar da sallar asubahi. Kowanne akwai dalilai na gefe kuma da za su iya ƙarfafansa. Magana akan cewa sallar duka cikin zantuka guda biyu, duka kowanne ana sa sallar asubahi, illa iyaka ayyana wacce ce ta biyun. Wasu suka ce isha'i ne, wasu kuma suka ce la'asar ne. Waɗanda suka ce isha'i ne suna da hadisai a gefe guda waɗanda suke gwada falala da matsayi da kuma hatsarin mutumin da yake wasa da sallar isha'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce salloli guda biyu da suka fi yin nauyi wa munafukai, suka fi wahalar da su, su ne sallar isha'i da sallar asubahi. Manzo Allah a wani lokaci yake cewa da mutane sun san abin da ake samu na lada a cikin sallar asubahi da sahun farko da sallar isha'i, da sun gungura sun je koda da jagindi ne. Wannan kenan. Ita kuma sallar la'asar, ai ga Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye ya ce: hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitina. Ku kiyaye salloli, ku kuma kiyaye sallar tsakiya. Sallar tsakiya ka ganin an ambace ta bayan tana cikin sauran sallolin dan a gwada mahimmancinta. Ya zo a cikin hadisi kamar da Imam Muslim ya rawaito, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi jinkirin yin sallah, bai yi azahar, la'asar, magriba, isha'i ba, saboda wato gwagwarmayar da ake ganin an kewaye ramin da zai kewaye garin Madina, Ghazwatul Ahzabi, wanda Allah subhanahu wata'ala da kansa a cikin Alkur'ani ce: wa zulzilu zilzalan shadida. An girgiza zukatan muminai girgizawa, wanda Allah subhanahu wata'ala a farkon ba da labarin wannan yaƙi a cikin suratul Ahzabi Allah ke cewa: idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika butuliya almu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama an ji shi bayan Sayyidina Umar ya tunatar da shi cewa ba su yi fa sallar azahar, la'asar, magriba, isha'i ba. Sai manzo Allah ke cewa Allah ya la'anci mushrikai, Allah ya la'anci mushrikai cikin Qurayshawa, shagaluna an salatul wusta, Sun shagaltar da mu daga sallar tsakiya, salatul asri, sallar la'asar. Kaga nan ma kun ji matsayin sallar la'asar. Har a wani hadisi da muka karanta baya, Imam Bukhari da Muslim sun rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da mutum ya rasa sallar la'asar, kwanda a ce ya rasa dukiyarsa da iyalansa baki ɗaya. ‘Yan uwana, duka dai salloli guda biyar ɗin suna da matsayi, to amma albardaini, la'asar da asubahi ko isha'i da asubahi, wato zance a kansu ya hume ya fi ƙarfi, saboda dama su ne sallolin da ke wahalar da wanda imaninsa bai je har can zuci ba. Wanda dai sallar kawai yana yi dan kar a ce baya yi, in ya tashi gaba ɗaya sai ya ji ya gaji. Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Wa qala ibn Raja'in qala haddathana Hammam عن أبي جمرة أن أبا بكر بن عبد الله بن قيس أخبره بهذا. قال ابن رجاء، ابن رجاء ما لم إمام البخاري، قال يتشي شيني عبد الله بن رجاء حدثنا همام، شيني همام بن يحيى دي غباتا، عن أبي جمرة، أبو جمرة شيني نصر ابن عمران الضبعي شيما دي غباتا، أن أبا بكر بن عبد الله بن قيس أخبره بهذا. Lalle Abubakar ɗan Abdullahi ɗan Kaisu ya ba shi labarin wannan zance da ya gabata cewa manzon Allah ya ce man sallal bardaini dakhala aljanna, wanda ya sallaci sallar la'asar da asubahi an yi an gama ya ma shiga aljanna, in ji manzon Allah. Menene yasa Imam Bukhari ya kawo wannan gutsiran isnadi? Imam Bukhari ya kawo ne saboda ya kawar da saɓani da tababar da ake yi tsakanin malamai kan sunan Abu Musa al-Ash'ari. Wasu suna cewa sunansa Abdullahi ibn Qais, wasu kuma suna faɗin wani zance na daban. Shine sai ya kawo isnadi anna Ababakar, lalle Abubakar ɗan gidan wa? Abdullahi ibn Qais, Abdullahi ɗan Qais, wanda kuma shine Abu Musa al-Ash'ari a isnadin mu da ya gabata da isnadin mu da zai zo nan gaba. Kun ji dalilin da yasa Imam Bukhari ya kawo wannan zance. Na faɗa muku cewa duk inda kaga Imam Bukhari ya yi motsi ko ya kawo wani guntun isnadi ko labari, to akwai saƙon da yake so ya isar da wannan labari nasa. قال حدثنا إسحاق قال حدثنا حبان قال حدثنا همام قال حدثنا أبو جمرة عن أبي بكر بن عبد الله بن قيس عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. قال حدثنا إسحاق. إسحاق إمام البخاري yana da malamai guda biyu masu suna Ishaq. Malamai suka ce idan ya ambaci Ishaq a cikin wato littafinsa ya yi shiru, yana nufin Ishaq ibn Ibrahim Alhanzali, wanda aka fi sani da suna Ishaq ibn Rahawiya. Ibn Sakan shi kuma yana ganin kishiyar haka, ya ce a'a, in ya ambaci Ishaq kawai bai ambaci ƙarishen ba, yana nufin Ishaq ibn Mansur al-Kausaj. قال حدثنا حبان، حبان شنو؟ حبان ابن هلال الباهلي. قال حدثنا همام ابن يحيى دازية قباتا. قال حدثنا أبو جمرة نصر ابن عمران الضبعي عن أبي بكر بن عبد الله عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. Wannan gutsuran labarin kuma Imam Bukhari kun san dalilin da yasa ya kawo shi? Saboda saɓani da aka yi akan wane ne malamin Abu Jamra. Wasu suka ce malamin Abu Jamra shine wani mutumin da ake kiransa Umara ibn Ru'aiba, Imara ibn Ru'aiba, yayin da wasu malamai kuma suke ganin cewa a'a, domin a wasu isnadin an ce qala haddathani Abu Bakrin, sai ya shiru. To shi Abu Jamra yana da malamai guda biyu wanda kowa daga cikinsu alkunyarsa ita ce Abubakar. Akwai Abubakar wanda sunansa Abubakar ibn Abdullahi ibn Qais.
Wanda kun sunansa ne kuma alkunyarsa ne. Sannan kuma da wani malami da ake masa alkunya da Abubakar, shi ma sunansa Umara ibn Ru'aiba. To shine wasu malamai suke cewa a wannan gurin ba Abubakar ibn Abdullahi ibn Qais ba ne ba, Imara ibn Ru'aiba ne. Sai Imam Bukhari ya kawo wannan labarin saboda ya rinjayar da wancan zance cewa ba haka ba ne ba. Malaminsa, kamar da yadda muka ji a isnadin farko da na biyu da na uku, shine Abubakar ibn Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu. Shikenan, karatu ya kare. Babu waqtul fajri, babi da za mu saurari hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da za su yi bayanin lokacin sallar alfajar, sallar asubahi. Duka musulunci ya zo da ita, salatu subhi, salatul fajri. قال حدثنا عمرو ابن عاصم قال حدثنا همام قال عن قتادة قال عن أنس قال عن زيد بن ثابت حدثه أنهم تصحروا مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم قاموا إلى الصلاة. قلت: كم بينهما؟ قال: قدر 50 أو 60، يعني آية. حدثنا عمرو بن عاصم. Wannan shine lokacin sallah na ƙarshe a cikin lokacin sallar da Imam Bukhari ta kawo mana. Mun ji lokacin azahar da ita ya fara, mun ji la'asar, mun ji magriba, mun ji isha'i, mun ji kuma sallar asbahi yanzu kenan. قال حدثنا همام، شيني همام ابن يحيى، عن قتادة ابن دعامة السدوسي عن أنس، دقى أنس بن مالك، أن زيد بن ثابت، lalle Zaid dan Sabit. Nan gurin sahabi ne ya karɓa daga sahabi. Anas dan Malik sahabi, Zaid dan Sabit sahabi. Wa ma rawa kullu qarinin an akhihi mudabbajun fa'arifu haqqan wantakhi. Wannan shi ake cewa hadisi al-mudabbaju, hadisi da ya ce al-mudabbaj. Kuma akwai sako a cikin hadisin. Sakon shine ashe ba kasawa ba ne ba ɗaukan karatu a gurin mutumin da yake sa'anka. Imam al-Bukhari ya ce ba ma zai sami ilimi ba wa kenan wanda baya nemo ilimi a gurin wanda ya fi shi da sa'ansa da kuma wanda ya kasa shi, wanda ke ƙasa da shi. Domin durƙusawa za ai ba gajiyawa ba ne ba ko yaro da gari abokin tafiyar mai manya ne. Ana Anas anna Zaid ibn Sabit, Zaid dan Sabit kun san shi, shine wato sakataren manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tura shi kos ya je ya koyo lughatu siryaniya, yaren Yahudawa kenan, Hebrew ko, ya je ya koyi yaren ya kuma iya a cikin wata guda, saboda albarkan wanda ya aiko shi da kuma mahimmancin aikin nasa da kuma yadda ya mai da hankalin. Ashe za a iya koyon wani yare a wata guda, ba wa ma zalika alallahi bi aziz. Ga Zaidu dan Sabit, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana so ya san me suke cewa, domin in baka san yaren mutane ba za su iya rubuto maka takarda suke muna zuwa dan mu yanka ka, sai ka ɗauka cewa za a ba a toshi aka kawo maka ko ba, amma toshin mutuwa ko. Saboda ka sanin yare abu ne wanda yake musulunci ya amince da shi. Bayan yarenka ka san wani yare, musamman ma yaren Larabci, wanda yake ɗalibin ilimi da ma wanda yake musulmi ya kamata iyakar iyawarsa ya ga ya iya yaren Larabci. Yanzu kun ga Turanci shekara 200 babu shi a ƙasar nan, amma ga shi yanzu idan aka ce ku yi, in kuna yi kuna toshe hanci, kuna yi kuna maɗe, kuna murya ciki-ciki, kuma kai ka ce jikokin Mangofak ne ku. Amma sai abin takaici, Shehu Usman Dan Fodiyo, daular musulunci ko shekara 100 da suka gabata, ba ma wai Larabcin ba, a'a, official language na musulunci a ƙasar ba shine Larabci. Amma sai ga a yanzu 'yan haya Islamic ma suna yin Larabci ne da Hausa, balle kuma sauran mutane. Ina cewa ana aqra'u, ni ina karatu ko, kaga wannan Hausa kai. Yatakallamuna lughatal arabiyya lakin me bi lughatihim al-mahalliyya. Wallahu ta'ala a'lam. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum Ta'qiluna. Mun saukar da shi Alaramma alqur'ani balarabe ko haka ya sa ku hankalta, ba za ku iya gane sakonsa ba sai kun iya me larabci. Allah Maɗaukakin sarki ya goranta mana, faɗa musu ƙur'anin nan balarabe ne shi ko kuma wato ba ajami ne. Allah ya ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin. Da yaren larabci wanda yake mai iya bayyana saƙo yadda ya kamata, shine al-mubin ɗin kinan da shi Allah ya saukar da alƙur'ani. Duk yadda ka kai da fassara, duk yadda ka kai da iya yare, in dai za ka ciro alƙur'ani daga yaren larabci zuwa wani yare na daban, sai ɗumi-ɗumin zaƙin mazar ƙwailar zancensa ya ragu. Saboda me? Larabci babu wani yaren da ya isa ya wakilce shi. Shi yasa Sayyidina Umar ke cewa ta'allamul arabiyyata fa innaha min dinikum wa ta'allamul fara'id fa innahu min dinikum. Ku koyi larabci don larabci addinin ku ne. Ku koyi ilimin laban gado domin ilimin addinin ku ne. Sheikh islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim bi mukhalafati ahli jahim ya kawo wannan zance, ya kuma sake kawowa daga Ata ibn Yasarin cewa ta'allamul arabiyyata wa a'rabul qur'ana fa innahu arabi. Ku koyi larabci, ku larabci alqur'ani, ma'ana ku ringa karanta shi yanda larabawa ke karantawa. Don Allah ɗabi'ar mu ta Hausa ɗin nan mu gyara, ko kun san mu komai sai mun hausantar da shi. Khadija mu ce Hadiza, Juwairiya mu ce Zuwaira, Wadduha mu ce Warhe, Alhamdu mu ce Alhandu, Gairul maghdubi alaihim waladdallin mu ce lalin balin dalin. Wa a'rabul qur'ana, ku larabci alqur'ani ko. Wa huwa aidan hiliyatu tilawati wa zinatul ada'i wal qira'ati. Bayan da za a yi kai tajwidi da wani yare yayi daɗi sai dai larabci. Yanzu kana cewa dukkan godiya ta tabbata ga Allah, zai daɗi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal akhdhu bit tajwid hatmun lazimu. Man lam yujawwid al qur'ana asimu li'annahu bihi al ilahu anzala wa huwa ilaina wasala. قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا حمام قال عن قتادة قال عن أنس أن زيد بن ثابت حدثه أنهم تصحروا أن زيد بن ثابت، زيد بن ثابت حدثه يا باشي لاباري يا باوا أنس لاباري أنهم تصحروا مع النبي صلى الله عليه وسلم cewa sun ci abincin suhur tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Thumma qamu ila salati, sai suka tashi zuwa sallar asubahi. Qultu, sai na tambayi Zaid dan Sabit, kan bainahuma, ratar wato kamar yaya tsakanin kammala suhur ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ake yin sa gabanin fudowan alfijir. Domin kusan as-suhur shine yankin ƙarshe na dare wanda daga shi sai ketowan alfijir. In aka ci abincin suhur ba a wani lokaci ba, an ci abincin dare karo na biyu. Qultu kan bainahuma, sai na ce musu kamar lokaci yaya ya ɗauka. Qala, sai ya ce min qadru 50 aw 60, kimanin mutum ya karanta 50 ko ya karanta 60. Yana nufin me? Na ayan alkur'ani. Kimanin aya 60 kamar da ya zo cikin ruwayar Tabarani, kimanin mutum ya karanta suratul Haqqa. Alhaqatu malhaqa wa ma adraka malhaqa. Me alakar wannan hadisi da babin lokacin sallar asubahi? Yana so ya gwada maka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallatar asubahi ne immediately bayan alfijir ya keto. قال حدثنا حسن ابن صباح قال سمع روحا قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه أن نبي الله وزيد بن ثابت تصحرا، فلما فرغ من سحورهما قام نبي الله صلى الله عليه وسلم إلى الصلاة فصليا. قلنا لأنس: كم كان بين فراغهما من سحورهما ودخولهما في الصلاة؟ قال: قدر ما يقرأ الرجل 50 آية. قال: حدثنا حسن بن الصباح قال سمع روحا، شين روح ابن عبادة، قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن قتادة ابن دعامة السدوسي عن أنس بن مالك أن نبي الله، للي النبي الله محمد صلى الله عليه وسلم، وزيد بن ثابت da زيد بن ثابت، تصحرا، sun yi suhur tare su biyu. Falamma faraga min suhurihima, suna kammala suhur ɗinsu, qama nabiyullahi ila salati, sai annabin Allah ya tashi zuwa sallah. Qulna li Anas, sai muka ce wa Anas, qulna li Anas: kam baina faraghihima min suhurihima wa dukhulihima fi salati? Kimanin wato tsawon lokacin yayi yake daga kammala suhur ɗinsu zuwa shigarsu sallah? Ƙala, sai ce: qadru 50, qadru ma yaqra'u ar-rajulu 50 aya, kimanin mutum ya karanta aya 50 ta Alkur'ani. Ku dubi wani abin ban sha'awa a cikin wannan hadisi. A hadisin farko mun ji cewa Anas ɗan Malik ba shine ya shi ma Anas ɗan Malik shi ya tambayi wato Zaid dan Sabit kimanin lokacin ko? Amma a hadisi na biyu shi ma Anas ɗan Malik da ya ba da labarin almajiransa suka tambaye shi kimanin lokacin. A nan lokacin kawai kai tsaye sai me? Sai ya faɗa musu abin da ya ji daga Zaidu ɗan Sabit ba tare da ya jingina zancen zuwa ga Zaidu ɗan Sabit ba. Wannan malaman hadisi sun amince cewa sahabi yakan iya jin hadisi kuma ya share sunan sahabin da ya ji daga gare shi, saboda dama ai ana ambatan sunan mutane ne don alatsa a duba a ga wanda ya ba da labarin nagari ne ko ba nagari ba ne ba. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma dukansu nagartattu ne. Wallahu ta'ala a'lam. Imam Bukhari ina yake bai kawo mana wasu hadisai da suke magana akan lokacin fajr ba? Ya kawo wasu daga cikinsu da suka gabata ko? Wasu kuma da za ka yi tsammanin zai kawo su bai kawo su ba saboda ba su cika sharaɗinsa ba. قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال عن أخيه قال عن سليمان قال عن أبي حازم أنه سمع سهل بن سعد يقول: كنت أتسحر في أهلي ثم يكون سرعة بي أن أدرك صلاة الفجر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. إسماعيل بن أبي أويس دقا دم أوانسا شيني عبد الحميد ابن أبي الأويس، دقا سليمان شيني سليمان ابن بلال أبو أيوب، دقا أبي حازم شيني سلمة ابن دينار أنه سمع سهل بن سعد الساعدي، Allah shi kara masa yadda, yana cewa: kuntu atasahharu fi ahli, na kasance ina yin suhur a cikin iyalaina, thumma yakunu sur'atun bi, sai ya zamto duk gaggawa da nake yi fata ta ita ce an udrika salatal fajr, in riski sallar alfijir, ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya Imam Bukhari, mu da muke so ka kawo mana lokacin sallar asubahi kai tsaye, sai kana kawo mana labari akan cin suhur. Ƙwarai bai yi laifi ba, saboda ai cin suhur yana da alaƙa da lokacin sallar asubahi. Lokacin da ake ƙara kammala cin suhur shine lokacin sallar asubahi kuma ke fara shiga. Fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kun ji dalilin da yasa Imam Bukhari ya kawo wannan karatu kenan. Kun gane ko ba ku gane ba? Kun gane? Mu ci gaba. قال حدثنا يحيى بن بكير قال أخبرنا الليث قال عن عقيل قال عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة أخبرته قالت: كنا نساء المؤمنات يشهدن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الفجر متلفعات بمروطهن، ثم ينقلبن إلى بيوتهن حين يقضين الصلاة لا يعرفهن أحد من الغلس.
Yahya ibn Bukair, malamin Imam Bukhari, ya ce Lais ibn Sa'd al-Fahmi ya bashi labari, shi ya karɓa daga Uqail, shine Uqail ibn Khalid, daga Ibn Shihab az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Abdullah ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri. قال أخبرني عروة بن الزبير بن العوام أن عائشة الصديقة بنت الصديق زوج رسول الله صلى الله عليه وسلم أم المؤمنين دكاسو دبكاسو با أخبرته تاباش لاباري قالت تاشم كنا نساء المؤمنات ما مؤمني يشهدن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم suna halartar masallaci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salatal fajr, sallar alfijir. Kaga mata suna halartar masallaci a zamanin manzon Allah, kuma cikin sallolin ma har cikin sallar asubahi suna halarta. Amma mu ko yanzu sai mutum in yayi ƙoƙarin tashi sallar asubahi ma sai ya tafi ya bar iyalinsa, wani ma ba zai tashe ta ba sai ya dawo. Wai shi a ganinsa burgewa ne, shi namiji ya yi sallah da wuri, ita kuma ta yi sallar mata. Baiwar Allah, ke in bai tashe ki ba, bari in baki aiki daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya ce Allah ya albarkaci matar da ta zuba ruwa a kafar mijinta ta tada shi sallar asubahi. Ki zuba masa ruwa a kafa, in ya tashi zai yi rikici, ki ce masa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, haɗa shi da hadisi, in shi mumini ne sai ce sami'ina wa ata'ana. Kunna nisa'ul mu'minat yashhadna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama al-fajr mutalaffi'atin bi murutihinna, suna lulluɓe da bargonsu ko zaninsu ko gwadansu ko abin da suke lulluɓe kansu da shi. Tunda kun san abin da ake nufi dai da himari ko niƙa ko hijabi shine mace ta rufe jikinta. Ba wai hijabi ko a zamanin manzon Allah irin yadda muke yi matan mu su sako wani abu daga ka ba za a ga komai ba sai kansu, sauran kuma gurin kuma a me a ɗinki. Kada ka ɗauka zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ne. Akwai ko a duniyar ma hijabin wata ƙasa ba irin ta ƙasar ku ba ne ba. Abin da ake nufi dai shine mace ta rufe jikinta, amma kada ta rufe jikinta kuma da atamfa, domin atamfa ko ta rufe jiki ba hijabi ba ne ba, saboda ga ado ga tsada, ko ba haka ba ne ba? Ga ado ga me ga tsada, ga kuma ba dole ta iya rufe jikin ba, don in dai aka yafa zani akwai tendency na ya iya zamewa. Thumma yanqalibna ila buyutihinna, bayan an idar da sallah sai su dawo gidajensu. Hina yaqdina salah, bayan sun kammala sallah, la ya'rifuhunna ahadun min al-ghalasi, ba wani wanda yake iya gane su saboda duhun dare, saboda akwai sauran mai duhun dare, saboda suna dawowa gida dulu-dulu dulu-dulu ko wannan yana gwada suna sallar asubahi da me da wurwuri. Wallahu ta'ala a'lam. Babu man adraka min al-fajr raka'atan, babi da za mu ji mutumin da shi kuma bai tashi yayi sallah da wuri ba saboda uzuri ko kuma saboda sakaci ko lalaci. In mutum bai tashi yayi sallah da wuri ba har lokacinta na farko ya kubce kai, ko lokacin ma ne kwacakwam ya fita, babu komai a kansa. Dan manzon Allah ce man nama aw an salatin aw nasiyaha falyusalliha mata dhakaraha laysa laha waqtun illa dhalik. A wata ruwaya fa innahu lawaqtuha, wanda ya manta ko yayi barci sai lokacin sallah ya fita, to in ya tashi yayi sallarsa, wannan shine mutarinsa. An ba shi wannan dama ne saboda yana barci. Duk rufe alƙalamu an salasin, an ɗage alƙalma kan mutane guda uku, cikinsu akwai wa anin na'imi hatta yastayqiza, akwai mai barci har sai ya farka. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Hakan nan wanda ya kuskure Allah ya yafi masa, amma wanda ya ganganci kuma to nan ne shi ake rigimar. Amma wanda kuma ya tashi amma kuma wato lokacin yana ƙoƙarin fita, bari mu ji me za a ce wanda ya riski raka'a, ya riski man adraka min al-fajr raka'atan, Wanda abin da ya riska kawai na sallar asuba a lokacin sallar asubahi shine raka'a guda. Abin da ake nufi shine, yes, ya samu damar yin raka'a ɗaya a lokacin sallah gabanin rana ta me ta faɗi, amma sauran raka'a ɗaya da zai sake dawowa, to sai kuma lokacin rana ta riga ya tami ta hutu, ya yi sallah ɗaya gabanin fudowar rana, ɗaya bayan fudowar rana. To za a ce ya riski sallar asubahi ko bai riski sallar asubahi ba? Imam Bukhari, kamar da na faɗa muku, wato ya rayu a gurin da yake akwai 'yan Hanafiya, kuma kun san fahimtar mazhabar Hanafiya shine duk mutumin da ya riski raka'a ɗaya gabanin sallar asubahi, bai riski ɗayar ba a ce a gabanin fudowar rana, ko ya riski raka'a ɗaya ta sallar la'asar gabanin faɗuwar rana, bai samu damar ƙarasa ɗayar ba sai bayan fudowar rana ko bayan faɗuwarta, in asubahi ne ko la'asar ne ko, su a gurinsu gaba ɗaya bai samu sallar ba, gaba ɗaya ya yi sallah a wajen lokacinta. Shine sai ce a'a, ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zai raba wannan gardama. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن بسر بن سعيد وعن الأعرج يحدثونه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أدرك من الصبح ركعة قبل أن تطلع الشمس فقد أدرك الصبح، ومن أدرك ركعة من العصر قبل أن تغرب الشمس فقد أدرك العصر، فقد أدرك العصر. Imam al-Bukhari ya rawaci wannan hadisi daga Abdullahi ibn Maslama, daga Malik ibn Anas ibn Malik al-Asbahi, daga Zaid ibn Aslam, daga Ata, ya ce an Ata ibn Yasar, an karɓa daga Ata ibn Yasar. Ku saurara, ku ba hankali, ku lura da wannan isnadin. An Ata ibn Yasar, daga Ata dan Yasar, kun ji? Wa an Busr ibn Sa'id, da kuma Busr ibn Sa'id. A nan gurin ba wai Ata'u ibn Yasar ya karɓa daga mai ba, daga Busr ibn Sa'id ba ne ba, a'a, shi Zaidu ne ya ji wannan hadisi a gurin Ata'u ibn Yasar, ya kuma ji a gurin Busr ibn mai Sa'id. Wa an al-A'raj, hakan nan kuma ya ji a gurin A'raj, shine Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj ko? Dukkan su yuhaddisunahu an Abi Huraira, suna ba shi labari daga wa? Abu Huraira. In baka yi wasa ba za ka iya yin kuskure a wajen fassara wannan isnadin ko? Dukan suna ba shi labari, kun gane karatun? Dukan suna ba shi labari daga Abu Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: man adraka subha, wanda ya riski, man adraka min as-subhi raka'atan, wanda ya riski raka'a ɗaya na sallar asubahi, qabla an tatlu ash-shamsu, gabanin rana ta faɗi, faqad adraka subha, ya riski sallar asubahi. Wa man adraka min al-asri, wanda ya riski raka'a ɗaya na ta sallar la'asar, qabla an taghriba shamsu, gabanin rana ta faɗi, faqad adraka al-asra ko? Ya riski sallar la'asar can gabanin rana ta hudo ko? Akwai ruwaya cikin Sunan al-Baihaqi da ta warware dukkan matsalar ma. Akwai ruwaya: man adraka min as-subhi raka'atan qabla an tatlu ash-shamsu wa raka'atan ba'da ma tatlu ash-shamsu faqad adraka as-salah. Wanda ya riski raka'a ɗaya ta sallar asubahi gabanin rana ta hudo, ya kuma riski ɗayar bayan rana ta hudo, ya riski sallarsa. Shikenan, an warware karatun ko? Ya fito fili? To, Imam Bukhari sai ce kaga an kawo zance akan sallar asubahi, an kawo zance akan sallar la'asar. Kada wani ya ɗauka cewa sallar la'asar da sallar asubahi kaɗai su ne suke da wannan damar. A'a, wanda ya riski raka ɗaya ma na sallar azahar gabanin lokacin ta ya fita, ya riski la'azahar ɗin. Hakan nan la'asar, hakan nan min isha'i. Ina dalilin ka? Imam Bukhari ya ce to ga babi, babu man adraka salata min as-salati rak'atan, babi ga wanda ya riski raka'a ɗaya na kowace sallah. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك قال عن ابن شهاب قال أنا أبي سلمة بن عبد الرحمن قال عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أدرك ركعة من الصلاة فقد أدرك الصلاة. Daga Ibn Shihab Zuhri, daga Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, an Abi Huraira, daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: man adraka raka'atan min as-salati, wanda ya riski raka'a ta kowace sallah, faqad adraka as-salata, haƙiƙa ya riski wannan sallar, ya riski wannan sallar. Shikenan, sallar azhar da la'asa da magariba da isha'i da su ba a sami wato dalili nasu na su kadai ba, su ma sun shigo ko ba su shigo ba? Sun shigo. Babu salati ba'da al-fajr hatta tartafi'a ash-shamsu. Babi da za mu ji hukuncin yin sallah bayan sallar alfijir hatta tartafi ash-shamsu, har sai rana ta fito ta ma ɗan ɗaga sama. Shin an hana yin sallah bayan sallar asubahi ko kuma akwai damar yin sallah bayan sallar asubahi? Don mu sauwaƙe karatun, ga matsalar kamar haka. Babu saɓani tsakanin malamai cewa idan wata sallar farilla ta kubce maka saboda wani uzurin da shari'a ta amince, kamar barci, kamar mantuwa, kamar an ɗaure ka, da aka sake ka ko da ka farka ko da ka tuna, to ya halatta ka yi karama wannan sallah a kowane lokaci ne. Wannan lokacin an hana yin sallah a cikinsa ko ba a hana yin sallah a cikinsa ba? Kun fahimci karatun? Kun gane? Idan ka rasa, idan sallar farilla ta kubce maka, ya halatta karama ta a kowane lokaci. Lokacin an hana yin sallah a cikinsa ko ba a hana yin sallah a cikinsa ba, a kowane lokaci ya halatta karama. Kun ji matsalan farko? To, sannan sallar nafila su ma sun kasu kashi-kashi. Akwai wata waɗanda suke rawatib ne. In aka ce rawatib, shari'a ta sanya su a yi su a lokaci kaza, kamar sallolin da ake yi gabanin sallar azahar, da wanda ake yi bayan sallar azahar, da wanda ake yi gabanin la'asar, da wanda ake yi bayan magriba da gabanin isha'i, waɗanda su ne raka'o'i 12 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Maimuna matarsa take cewa ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya sallaci nafila raka'a 12 dare da yini, me ya shiga Allah zai gina masa gida a aljanna. Wanda Abdullahi dan Umar a ruwayarsa sai ya warware, shine sallah raka'a huɗu gabanin azahar da raka'a mai huɗu bayan azahar, da kuma biyu gabanin mai la'asar, da kuma biyu bayan wato magariba. Wasu kuma a wasu hadisan kuma biyu gabanin a huɗu gabanin a azahar, biyu bayan azahar, shida kenan, biyu gabanin magariba, biyu gabanin la'asar, nawa kenan? Shida. Huɗu gabanin azahar, biyu bayan azahar, shida, biyu gabanin la'asar, takwas, biyu bayan magariba, da biyu gabanin isha'i, 12 kenan ko? Gwargwadon yadda malamai suka yi saɓani akan ayyana waɗannan salloli. To su irin waɗannan su ma akwai saɓani tsakanin malamai cewa lokacin da aka hana yin sallah, wasu daga cikin malamai kamar Imam Shafi'i yana ganin ya halatta a yi sallah ko a lokacin da aka ce an haramta, ko a lokacin da aka ce an haramta. Ya ce waɗancan hadisan da suka zo suka haramta ɗin hadisai ne waɗanda an riga ya an shafe su. To amma malamai ba su sallama masa ba. Yayin da kuma wasu malamai suke ganin cewa da irin wannan sallar waɗanda dama an ce ga gurabensu, da kuma irin sallolin da bijirowa suke yi, Kamar wato sallah in ka shiga masallaci, kaga ba za ka samu kanka a buƙaci kai wannan sallar ba sai in ka shiga masallaci, ko ba ka ba? Kamar misali da kuma suna nan ne da yawa sallolin da suke bujurowa. To su wasu daga cikin malamai suna ganin cewa har su ma in dai lokacin da aka haramta ne ba za a mai ba, ba za a yi sallah a cikin waɗannan lokacin ba. Amma ra'ayi tsaka-tsakiya wanda shine wanda malamai suka fi rinjayarwa, sallolin da yake cewa dama suna da gurabe da lokatayya, su waɗannan ba a sallatar su a guraren da yake na mana haramun ne, a guraren da sallah a cikinsu, sallah a cikinsa, lokatayyar da sallah a cikinsu mai haramun ne. Kuma ikon Allah ma idan ka duba duk sallolin guda a rawatib din babu ɗaya daga cikinsu wanda dama aka ce a yi sallah irin waɗannan lokatayya. An gane? Amma waɗanda suke asbawatul asbab, waɗanda bijirowa suke yi, kamar in ka shiga masallaci, wannan kowane lokaci za ka yi me? Za ka yi. Ko raka'atai tawaf, raka'o'i da ake yi bayan an kammala dawafi, kowane lokaci ne in kammala za ka iya yi. Kun fahimce ni? Kamar sallar gawa, bijirowa take ko ba bijirowa ba? Bijirowa take, bijirowa take. Ita ma ya halatta a yi me? A sallaci gawa a kowane lokaci. Duk da yake cewa akwai hadisi da za mu zo kan shi da zaka ji kamar hadisin ya haramta, da jawabin da malamai suka ba mu, da ma'anar da malamai suka ba mu wannan hadisi. Kun banci wannan muqaddima a taƙaice cikin sauƙi kenan. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا هشام عن قتادة عن أبي العالية عن ابن عباس قال: شهد عندي رجال مرضيون وأرضاهم عندي عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاة بعد الصبح حتى تشرق الشمس وبعد العصر حتى تغرب. دقى حفص بن عمر، دقى هشام شين هشام ابن عبد الله الدستوائي، دقى قتادة ابن دعامة السدوسي، دقى أبو عالية رفيع الرياحي، رفيع الرياحي. Wannan Abu Aliya akwai abin da malamai suka fi tuna shi da shi a ilimin hadisi. Akwai wani hadisi wanda yake bai inganta ba, wanda mazhabar Hanafiya, wasu daga cikin mazhabar Hanafiya kun san suna da ra'ayin cewa alqahqaha tana warware alwala. Kun san alqahqaha? Wai idan mutum ya kiyace da dariya, har irin dariya da kekkecewa ɗin ko, to wai wannan yana kawar yana min yana warware alwala. Suka kafa dalili da wani hadisi cewa wai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana wani makaho ya zo yana mai ƙoƙarin gane guri da mai da sandansa, sai suka suna ganin sa mai suna cikin sallah, kwatsam sai bayan da ba su da damar da za su yi magana, har ya je ya faɗa rijiya. Yana faɗawa rijiyar nan sai suka kekkece da dariya, ake ta dariya ana wa sallah wai a bayan manzon Allah. Daga baya sai manzon Allah ya umarce su su sake alwala su kuma sake sallar. Wannan hadisin ƙarya ne, hadisin ƙarya ne, an gane? Hadisin ƙarya ne. To wanda ya fi shahara da wannan hadisin shine Abu Aliya. Ba wai shi ya rauce wannan hadisin ba, shine maƙaryata suka jingina ma wannan hadisin wai dan a ce shi ya faɗa, dan a ce gaskiya ne. To an gano ƙarya ne. An Ibn Abbas, daga Abdullah dan Abbas, kala ya ce shahida indi rijalun mardiyuna, wasu mutane sun tabbatar da wannan labari a gurina, mutanen kuma da suke mardiyuna abun amincewa, wa ardahum indi Umar, amma a cikinsu babu amintacce a gurina kamar me? Kamar Umar. A wata ruwaya ya ce wa ahabbuhum ilayya Umar, wanda ya fi kowa wato zamtowa abun ƙauna a gurina shine sayyidina me? Umar. Ikon Allah. Abdullahi dan Abbas Ahlul Bait ne ko ba Ahlul Bait ba ne ba? Kuɗi tara suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga Ahlul Baiti a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna ƙaunar Sayyidina Umar, suna ma san sa sama da kowa. Ƙwarai kuwa, ai har aure ma sun bashi, ba sun bashi auren Ummu Kulsum ba, yarwa yar Sayyidina Ali, yarwa yar na Fatima. Kuma wai duk da haka wai kuma har yanzu wasu makiya sahabban manzon Allah Masu cewa matar manzon Allah karuwa, Allah ya la'ance su. Har yanzu wai suna cewa wai wannan mutumin shine kuma ya kashe Nana Fatima. Allah wadaran naka ya lalace. Allah ya raba mu da addinin zagi. Allah ya raba mu da addinin fitina. Allah ya raba mu da addinin tsinuwa. Allah ya rada mu da tsora mu akan turbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاة بعد الصبح. Manzon Allah ya hana yin sallah bayan sallar asubahi hatta tashruqa shamsu, har sai rana ta huɗu. Wa ba'd al-asri, ya hana musalla bayan sallar la'asar hatta taghriba, har sai rana ta faɗi. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى قال عن شعبة قال عن قتادة سمعت أبا العالية عن ابن عباس قال حدثني ناس بهذا. Wasu bani wannan labari. Abin da sa Imam Bukhari ya kawo nan, ya kawo guntun wannan labari, saboda a isnadin ɗazu na wannan zance, ku duba can za ga Qatada an Abi Aliya, an Abil Aliya. Qatada mudallisi ne, mudallisi ne, irin mutumin nan da in ya kawo hadisi, duk da cewa gashi bawan Allah ne, babban malami ne, bajimi ne, mai ilimi ne, amma ana gudun coge, ba za a karɓi isnadin hadisinsa ba sai ya ce sami anaji. To a wancan isnadin bai ce sami'a ba, amma Imam Bukhari ya kalato mana wani isnadin wanda aka samu ya ce sami'tu Abal Aliya, na ji Abul Aliya ya ce. Kun duba kun gani ko ba gani ba? قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى ابن سعيد قال عن هشام قال أخبرني أبي قال أخبرني ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحروا بصلاتكم طلوع الشمس ولا غروبها. يحيى بن سعيد، هشام ابن عروة، عروة بن هشام، هشام، عروة بن هشام كو هشام ابن من؟ هشام ابن عروة أن أبي دقا بابانسا شيني عروة ابن الزبير قال أخبرنا ابن عمر، عبد الله بن عمر يا باشي لاباري ياتي منذ الله صلى الله عليه وسلم ياتي لا تحروا بصلاتكم طلوع الشمس ولا غروبها. Abin da aka hana ku shine ku ringa ƙoƙarin, wato yi ƙoƙarin wai sai kun nemo yaushe ne rana ta faɗi, yaushe ne kuma rana za ta hudo, cewa nan gudun kuke nufi, nan kuke kirdado, nan kuke ƙoƙarin ganin cewa ku dace da lokacin. Abin da aka hana ashe shine bayan hanin ma a ce ko mutum yana ƙoƙarin ganin yayi sallah a lokacin akwai wata falala, wannan abu musulunci ya hana. Kamar da za mu zo mu ji a babukan da za su zo can a kitabu salati, wato kaifiyar sallah da yadda ake sallah, za ku ji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa domin kafirai masu bautar rana a lokacin suke mai bautata mata, lokacin da za ta hudo da lokacin da za ta faɗi. Mu kuma musulmi ana neman mu ringa saba wa Yahudu da Nasara da ma mushrikai. قال وحدثني ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا طلع حاجب الشمس فأخروا الصلاة حتى ترتفع، وإذا غاب حاجب الشمس فأخروا الصلاة حتى تغيب. Wannan hadisin ma da wancan isnadin daga Abdullahi dan Umar cewa idza tala'a hajibu shamsi, idan gorar rana ta hudo, fa akhiru an salati, ku dakata da yin sallah, hatta tartafi'a, har sai goran ta dan tashi sama sosai. Wa idza ghaba hajibu shamsi, idan goran rana kuma tana ƙoƙarin bacewa, fa akhiru salata, sai ku jinkirta yin sallah, hatta taghib, har sai ta bace baki ɗaya. قال حدثنا عبيد بن اسماعيل قال عن ابي اسامه قال عن عبيد الله قال عن خبيب بن عبد الرحمن قال عن حفص بن عاصم عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيعتين وعن لبستين وعن صلاتين. منذ الله صلى الله عليه وسلم a wannan hadisi mun ji naha an bai'ataini, ya hana ciniki biyu. Ya yake? Mu jira zuwa babansa a kitabul buyu'i. Wa an libsataini, da sa kaya biyu, ya yake? Yana na kitabul libas, za mu zo mu ji karatun sosai. Wa an salataini, manzon Allah kuma ya hana salloli guda biyu. Waɗanne ne su? Naha an salati ba'da al-fajr hatta tatlu ash-shamsu, ya hana sallah bayan sallar alfijir har sai rana ta huɗu.
Ta fito. Wa ba'd al-asr hatta taghriba ash-shams, hakan nan ya hana sallah bayan sallar la'asar hatta taghriba ash-shamsu, har sai rana ta faɗi. Wa an ihtimal as-samma wa an al-ihtiba'i fi thawbin wahid yufdi bi farjihi ila as-sama wa an al-munabadha wal mulamasa. Wannan ma dukka wasu nau'uka ne na ciniki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, almunabaza da almulamasa. Alihtiba'u kuma wani irin zama ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, wanda ya yi kama da zaman marar ƙani, zaman da mutum zai yi ya ɗan buɗe gabansa ba tare da yami ba ya sani ba. Zama ne da Larabawa ke yi. Alihtiba asalinsa halal ne, shine zaman da mutum zai yi ya wato ɗauki wani abu na ƙyalle ya ɗau ya haɗa tsakanin ƙugunsa da singalalinsa ya ɗaure, ya zauna haka a matse. In ba kuma ta wata rana da muke magana akan kashe-kashen zaman manzon Allah, lokacin da muke karanta littafin Shama'il Muhammadiyya a wannan masallaci ko har kan wannan teburi na hau na gwada muku yadda wannan zama yake. Allah shi taimake mu. Ba za mu samu damar ƙarin bayani da yawa kan wannan hadisi ba, saboda masu ɗauka suna ce mana lokaci yayi, lokaci yayi, lokaci yayi. Na'am. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم لا ذنب لي قد قلت للقوم استقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم لا
All across ocean and